Ministan tsaro na ƙasar Jamus ya kawo ziyarar aiki Najeriya don samar da kyakkyawar dangantaka a ɓangaren harkokin tsaro. An yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dangane da ayyuka na gina ƙasa da ya gudanar cikin shekaru 2 da suka gabata. Gidan talabijin na ƙasa na ci gaba wajen yin namijin ƙoƙari don bunƙasa kayayyakin aiki da yake samarwa da ma samar da kyakkyawan yanayi don gudanar da ayyuka tuƙuru. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Ministan harkokin tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya karɓi bakuncin ƙaramin ministan harkokin tsaro na ƙasa wanda ya zo Najeriya da zummar samar da kyakkyawar dangantaka a ɓangaren harkokin tsaro tsakanin ƙasarsa da Najeriya.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar, yayin da ya tarbi tawagar, ya yaba da ci gaba da shigan ƙasar Jamhuriyar Czech cikin harkokin Najeriya, inda ya bayyana hakan a matsayin cikakken dangantaka da aminta da kuma ƙudiri ɗaya na tunkarar ƙalubalen tsaro a Najeriya, Afirka ta Yamma da ma duniya baki ɗaya. Ministan ya ce tattaunawan ƙasashen guda biyu da aka fara a watan Janairun shekara ta 2023 ta hanyar ma'aikatan harkokin wajen Najeriya yanzu ya fara samar da haɗin gwiwa mai ma'ana wanda zai haifar da fa'idoji ga ƙasashen. Ya bayyana kyakkyawan fatan cewa ziyarar za ta haifar da ɗa mai ido don cin ribar ƙasashen. A nata ɓangaren, ƙaramar mataimakiyar ministan tsaro ta ƙasar Czech, Radka Kondalova, ta tabbatar da matsayin Najeriya wajen samun haɗin gwiwar tsaro a nahiyar Afirka ta Yamma. Ta ce an kafa harsashi mai ƙarfi a tsakanin ƙasashen guda biyu. A ƙarshe, dukkanin ɓangarorin guda biyu sun amince da ci gaba da gudanar da musayan manyan jami'ai akai-akai da kuma hanzarta tattaunawa a matakin aiki kan fannoni daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan.
Masu ruwa da tsaki sun bayyana matuƙar farin ciki da godiya dangane da irin namijin ƙoƙari da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta yi cikin shekaru 2 da suka gabata, wanda suka ce babu shakka an sami cikakkiyar nasarar da ake buƙata a ɓangarori daban-daban don bunƙasa rayuwar al'ummar ƙasar nan. Masu ruwa da tsakin sun bayyana haka ne yayin wani taron jin bahasin ra'ayoyin jama'a da aka gudanar don sanin irin abubuwan da al'umma ke so da kuma irin nasarorin da ake cimma a cikin shirye-shirye daban-daban da ake samarwa, wanda hukumar nan ta wayar da kan jama'a ta shirya wannan taro. Wakilarmu Sabira Ahmad na da ƙarin bayani.
Hauwa Musa Abdullahi 'yar jarida ce da ke zaune a Kaduna, ta isa zauren taron da alhini akan ƙalubalen da ta fuskanta a fafutukan neman kuɗi na wasu shekaru.
A tabbatar da cewa an ba wa wannan aikin.
To sai dai kuma a lokacin da ake sauraron matakan da gwamnatin Tinubu ta ɗauka a yankin arewa maso yamma da suka haɗa da tallafawa manoma, ci gaban ababen more rayuwa, bayar da lamuni ga ɗalibai, kawar da 'yan ta'adda da dai sauransu. A yanzu dai ta sake bayyana fatan cewa akwai sauran matakan da za a ɗauka a gaba.
Na gamsu da abubuwan da suka faɗi a wurin wannan taro, kuma insha Allahu kamar yadda suka ce, tunda mu ma har mun miƙa namu complaints ɗin, kuma sun ce Allah yadda za su miƙa shi zuwa ga wuraren da ya kamata. Muna sa ran cewa za su yi abubuwan da suka dace, za su yi gyara a duk inda suke da kuskure.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, wacce daraktar shiyar arewa maso yamma Rabi Ahmad Rufa'i ta wakilta, ta kuma ƙara jaddada cewa za a ci gaba da jin ra'ayoyin masu ruwa da tsaki tare da tabbatar da cewa babu wanda yake jin an bar shi a baya a gwamnatin shugaba Tinubu.
Da ƙungiyar guragu da ƙungiyar makafi da mutanen kasuwa da ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin 'yan jarida da ƙungiyoyin ɗalibai matasa Da kuma ƙungiyoyin manoma, abin da muka yi niyya shine za mu sanarwa duk hukumar da ta shafa abubuwan da suka shafa, su ma su ji domin a gabatar musu, a ɗauki mataki akan matsalolinsu da suka bayyana.
Da wannan tabbacin, Hauwa da sauran mahalarta taron sun bar taron cike da ƙwarin gwiwa na mulkin Shugaba Tinubu. Ƙarshen rahoton kenan.
Gidan talabijin na ƙasa wato NTA a taƙaice na ci gaba da yin namijin ƙoƙari wajen samar da nagartattun kayayyakin ayyuka da ke tafiya tare da zamani da ma samar da yalwataccen wuraren aiki da zai taimaka wajen bunƙasa irin ayyukan da ma'aikata ke gudanarwa ta yadda za su yi kafaɗa da kafaɗa da sauran takwarorinsu na ƙasashen waje. Wannan na daga cikin irin ƙoƙarin da Darakta Janar na gidan talabijin na ƙasa ke ci gaba da yi, Malam Abdulhamid Dembos, a ƙoƙarin da yake yi wajen tabbatar da cewa gidan talabijin na ƙasa ya ci gaba da yin kafaɗa da kafaɗa da sauran takwarorinsa na ƙasashen waje. Ga ci gaban rahoton.
Talabijin kafar yaɗa labarai ce da ke buƙatar kayayyakin aiki na zamani da kuma ƙwararrun ma'aikata domin tafiya da tsarin duniya. Babban burin gidan talabijin na NTA ƙarƙashin jagorancin Salihu Abdulhamid Dembos shine na cimma hakan domin NTA ta ci gaba da riƙe kambunta na kasancewa gidan talabijin mafi girma a nahiyar Afirka. Za a cimma wannan buri ne a daidai lokacin da aka samar da sabbin na'urori da za su inganta hotuna da sauti domin a rinƙa kallon tashoshin NTA tangararan. Wada Ibrahim shine shugaban tashar NTA News 24 da ke Abuja.
Alal haƙiƙa mun sami sababbin kayan aiki daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa wanda zai inganta aikin da muke yi. Kamar kamarori, an ba mu kamarori guda uku sabbi na zamani, an ba mu akwatin talabijin, an ba mu teleprompter da ake amfani da shi wajen karanta labarai, da kuma fitilu wanda shi za su daɗa haskaka wato studio namu don abin da muke ɗauka hotuna da sauransu su inganta. A halin da muke ciki, ai kaga yanzu abubuwan hotunanmu da muke ɗauka da sauran abubuwan da muke yi na watsa labarai da sauran shirye-shirye da muke yi, kaga abubuwan namu sun inganta saboda waɗannan abubuwan da kayayyakin aiki da aka ba mu.
Baya ga waɗannan kayayyaki, NTA za ta ci gaba da horar da ma'aikatanta da za su yi amfani da waɗannan kayayyaki domin zarce sa'a.
NTA suna da ƙwararrun ma'aikata saboda sun samu training da ya kamata a yi musu, kuma ga TV college da muke da shi yana daɗa ƙarfafa training na ma'aikata. Saboda haka ma'aikatan da muke da su ma'aikata ne wanda suke suna da experience sosai.
Albashir ga masu kallon tashoshin NTA shine na ci gaba da samun ingantattun shirye-shirye da sahihan labarai da nufin bunƙasa haɗin kan ƙasa da ci gaba.
Shirinmu zai ƙaru, zai inganta saboda waɗannan kayayyakin aiki da aka ba mu na zamani ne, kuma za su daɗa ƙarfafa signal ɗinmu da muke yi da kuma shirye-shiryen da muke shirya za su ƙaru fiye da yadda kake tsammani.
Wannan ci gaba da sauye-sauye da aka samu a tashar NTA na zuwa ne a bisa aiki tuƙuru na babban daraktan gidan talabijin na NTA, Salihu Abdulhamid Dembos. Ƙarshen rahoton kenan.
A nan ma ƙoƙarin da ake yi ne na bunƙasa tashoshin gidan talabijin na ƙasa don samar musu da nagartattun kayayyakin aiki. Sai dai wannan karan a jihar Kaduna ne, inda gidan talabijin ɗin na ƙasa ya miƙa wasu nagartattun kayayyakin aiki don tabbatar da cewa sun kasance masu tafiya tare da zamani, tare da samar da nagartattun shirye-shirye da za su taimaka wajen kyautata jin daɗin rayuwar al'umma da ma ƙasar nan baki ɗaya. Jihar Kaduna ko kuma shiyar watsa shirye-shirye ta ƙasa da ke jihar Kaduna na daga cikin tashoshin gidan talabijin na ƙasa da ta ci moriyar irin waɗannan kayayyaki don bunƙasa irin ayyukan da suke gudanarwa.
Kayayyakin da aka samar sun haɗa da manya-manyan na'urorin ɗaukan hoto na zamani 4K guda uku da na'urorin sarrafa sauti da watsa hotuna a tauraron ɗan adam da manya-manyan kwamfutoci domin inganta shirye-shiryen talabijin.
A tarihi, wannan shine karo na farko da gidan talabijin na ƙasa da ke Kaduna ya karɓi irin waɗannan na'urori da kuɗinsu ya cimma miliyoyin naira. Daraktan shirin gidan talabijin na NTA Kaduna, Aminu Ishaq Abbas, ya jinjina babban daraktan hukumar gidan talabijin na ƙasa, Salihu Abdulhamid Dembos, saboda namijin ƙoƙarinsa na ganin ya inganta aikin hukumar talabijin ta ƙasa.
Waɗannan kayayyaki babu shakka za su inganta aikace-aikacenmu, za mu yi ayyuka, za mu fitar da hotuna, za a gan su tangaran, domin kayayyakin da aka kawo na zamani ne wanda ba ma a Najeriya ba, a sauran ƙasashe da su ake amfani. Manyan manyan tashoshin talabijin irin su CNN, irin su BBC, irin su Al Jazeera, da su ake amfani da irin wannan na'urori. Su ne aka kawo mana kuma mun karɓe su. Na tabbatar da cewa shi shugabanmu, babban daraktan ita hukumar talabijin ta ƙasa, Salihu Ahmed Dambos, hangen nesan sa yasa ya yi tunanin cewa ya kamata a bamu kayayyakin aiki, domin a zahiri an daɗe ba a yi irin wannan hoɓɓasa ba, kuma an daɗe hukumomin talabijin, ba ma tashar Kaduna kawai ba, sauran da aka ba bai sami irin wannan tagomashi ba.
Waɗannan na'urori za su taimaka gaya wajen baiwa tashar talabijin ta ƙasa da ke Kaduna daman gamsar da masu kallo da kuma abokan hulɗa.
Na tabbatar da cewa za su taimaka mana wajen tafiyar da ayyukanmu da kuma ganin mun gamsar da abokan hulɗarmu da masu kallonmu da kuma abokan hulɗarmu. Saboda haka yanzu za mu iya amsa sunanmu a matsayin tashar talabijin ta Kaduna. Kuma kamar yadda shi shugabanmu yake da yaƙinin cewa za mu yi aiki tsakani da Allah domin ganin cewa mun ɗaukaka ita wannan tasha da kuma ƙasarmu Najeriya, da kare mutuncinta da kare mutuncin shugabanninmu. In Allah ya so ya yarda, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tabbatar da wannan. Wannan shi ne manufar kafa mu, kuma wannan kayan aiki zai ba mu damar yin waɗannan ayyuka. In Allah ya yarda za mu yi su.
Ƙarshen rahoton kenan.
A yayin da al'ummar duniya suka gudanar da ranar masu ɗaukan hoto ta duniya, jihar Jigawa ba a barta a baya ba, musamman ma ganin yadda masu ɗaukan hoto daga ɓangarori daban-daban na rayuwa daga jihohi daga ƙananan hukumomi 27 na jihar ta Jigawa suka haɗu a Dutse, babban birnin jihar Jigawa, don baje kolin irin ni'imomi ko basirar da Allah ya yi musu a wannan ɓangare na ɗaukan hoto. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na da ci gaban rahoton.
Jihar Kebbi dai na da maƙwabtaka da Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Benin, inda ake musayar kayayyaki da ayyuka domin amfanin kowa. A baya-bayan nan ruwan sama da aka samu a jihar ya yi ɓarna sosai a kan hanyoyin da suka haɗa jihar da ƙasashen biyu da kuma wasu sassan Najeriya. Hanyoyi irin su Maƙera Kangiwa, Bunza Kuka Natsini, Kingakwai Fana Ɗakin Gari zuwa Jamhuriyar Benin duk sun kasance cikin mummunan yanayi.
Daga Kamba mutum ya ce zai je Ɗakin Gari, sai ya zagaya Bunza. Maimakon ka tafi ka gama abin da za ka yi ka komo, lokacin nan ne za ka kai Bunza. So shi yasa muka hannu da hannu muka haɗa gwiwa muka yi wannan 'yar ƙoƙarin aiki ɗin.
A yayin da kwamitin gwamnatin jihar suka duba wuraren da lamarin ya shafa, sun bayyana cewa ɓarnar ta zarce ƙarfin gwamnatin jihar Kebbi.
Tarayya ta yi ƙoƙari ta yi kuzarin kawo gaggawan taimako a jihar Kebbi don gyara wannan hanyoyi da gyara wannan gadodi, don tabbatar da cewa ba a yanke jihar Kebbi da sauran jihohin sauran Najeriya ba, sannan kuma ba a samu matsala ta abinci a jihar Kebbi ba.
Motocin da suka nufi wasu sassan ƙasar nan daga Togo da Benin sun kasance nutse a cikin yankunan da abin ya shafa. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
Kada manta, labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni. Idan mun dawo za mu ci gaba.
Yan uwa ku na mata, mata iyayenmu.
Musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kimanin mata 500 ne a jihar Gombe suka yi nasarar samun tallafi daga uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu, inda aka ba su kowanne kimanin naira 50,000 don tallafa musu tare da bunƙasa irin sana'o'in da suke gudanarwa. Zara Umar Adamu na da ci gaban rahoton.
Shirin haɗin gwiwa ne tsakanin Renewed Hope Initiative da gidauniyar Tony Elumelu, wanda aka shirya shi domin baiwa masu cin gajiyar tallafin kuɗi domin faɗaɗa da kuma dawwamar da ƙananun kasuwancinsu.
Ina fata za a yi amfani da shi yadda ya kamata, kuma ina muku addu'a Allah ya sa albarka a cikin sana'o'inmu, ya sa Allah ya sa wannan ya zama sanadiyan bunƙasan sana'o'inmu mu ma har mu taimaka ma wasu a nan gaba.
Matan ba su iya ɓoye farin cikinsu ba, inda suka bayyana cewa wannan tallafi ba kawai zai ƙarfafa kasuwancinsu ba ne, har ma zai ɗaga matsayin iyalinsu.
Gaskiya mun yi godiya sosai, matan Gombe suna godiya. An yi empowering mata da 50,000, mata 500 a Gombe. Gaskiya muna ce mun gode.
Mu mata muna murna, muna farin ciki yau irin yau ga kuɗi an ba mu 50,000. Allah ya saka uwar gidan gwamna, Allah ya ja kwananta. 50,000 gashi nan fil an ba mu.
Uwar gidan Tinubu ita ma muna godiya, domin duka tunaninsu ya zo ɗaya na matsayinsu na inganta rayuwar al'umma.
Tare da ci gaban shirin Renewed Hope Initiative, ƙarin mata na samun ƙarfin gwiwa da kuma jari domin su ɗauki ragamar makomar tattalin arzikinsu. Zara Umar Adamu, labarun NTA.
Yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni.
Wasan ƙwallon dawaki a Najeriya tun shekarar 1904, wanda sojojin ruwan Birtaniya suka fara yin wasan a jihar Legas. Daga bisani wasan ya samu karɓuwa a arewacin ƙasar, musamman a jihar Katsina, wanda yanzu haka ta zama cibiyar wasan ƙwallon dawaki a Najeriya. Hukumar ƙwallon dawakin Najeriya ita kuma aka kafa ta a hukumance a shekarar 1924. An fara gasar mako guda na ƙwallon dawaki a jihar Katsina, inda wasan ya ja hankalin sarakuna na gargajiya, manyan baƙi da masoya daga sassa daban-daban na ƙasar. Wasan ana gudanar da shi ne don tunawa da shekara 100 da fara wasan a arewacin Najeriya ƙarƙashin jagorancin marigayi Sa Usman Nagogo, inda ƙungiyoyi 32 ke fafatawa domin lashe kambun gasar.
Wato ƙungiya kenan za a ce ta polo ta Najeriya baki ɗaya. Saboda haka mu albun alfahari ne gare mu 'yan Katsina.
Ya sa muka yi witnessing ko kuma muka shaida shekara 100 ta kafa ƙungiyar ƙwallon dawaki
A cikin wasan farko da aka fara, Alma'azam da ke jihar Katsina ta tashi kunnen doki da Kano Glasso da ci 3-3 a zagaye na ƙarshe. Kano SD Stables sun nuna bajimta inda suka doke Bauchi Valadora da ci 7-2 a zagaye na ƙarshe. Inda wasan da ya fi kowanne ɗaukan hankali da ya gudana tsakanin Mangal Cement da Ɗanmarna Petroleum. Mangal Cement ta fara jagoranci ne da ci 2-1 a zagayen farko da na biyu, inda a zagaye na uku ƙungiyar Ɗanmarna suka farke da ci 2-2, amma daga ƙarshe Mangal Cement ta sake karɓar ragamar wasan tare da samun nasara da ci 4-3 a zagaye na ƙarshen wasan. Ɗauke da labaran wasanni, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Yanzu kuma lokaci ne na labaran ƙasashen waje.
Madalla Yusuf Umar, ga labarun ƙasashen ƙetare wadda ni Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Masu zanga-zanga sun taru a yammacin Ramallah domin nuna goyon bayansu ga shugaban Falasɗinawa Marwan Barghouti wadda yake tsare a gidan yari. Wannan da sauran wasu labarai kamar yadda wakilinmu Mubarak Abdullahi ya haɗa mana.
Zazzafan rikici da zanga-zanga sun ɓarke bayan wani faifan bidiyo da aka nuna da ke cewa ministan tsaron ƙasar Isra'ila mai tsatstsauran ra'ayi Itamar Ben-Gvir ya yi barazana ga ɗan gwagwarmayar Falasɗinu Marwan Barghouti a cikin ɗakinsa na kurkuku. Wannan ya haifar da zanga-zangar nuna goyon baya ga Barghouti a birnin Ramallah. Ofishin Babban Kwamishinan 'Yancin Ɗan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da barazanar da Ben-Gvir ya yi, wadda ba a yarda da ita ba. Labarin ya ba da cikakken bayani game da Barghouti, wanda aka ɗaure a Isra'ila saboda tuhumarsa da hannu akan hare-haren da ake kaiwa ƙasar Isra'ila. An ɗaure shi ne tun shekarar 2002, an ɗauke shi a matsayin shugaban Falasɗinu wanda ya fi kowa shahara. Zai iya kuma gaje shugaban ƙasar yanzu wanda ba a so Isra'ila ta ɗauke shi ne a matsayin ɗan ta'adda. Rahotanni sun yi nuni da damuwa da yanayin fursunonin Falasɗinu, wasu daga cikinsu da aka saki a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza sun bayyana rauni da rashin lafiya. Ana ci gaba da ba da gudunmuwar ayyukan ceto a ƙasar Pakistan yayin da adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa ya haura kusan 400. Ruwan sama mai ƙarfi wanda ya fara a ranar Juma'a a yankin arewa maso gabacin ƙasar ya haifar da ambaliya a gundumar Buner. Khyber na ɗaya daga cikin yankunan da ambaliyar ya fi muni, tare da macewar mutane 150. Aikin ceto na gudana tare da taimakon sojoji da jirage masu saukar ungulu da kuma kawo kayayyakin jinyar waɗanda suka tsira da sauran ababen more rayuwa. Wannan bala'in wani ɓangare ne na babban yanayin damina ya danganta da sauyin yanayi. Tun daga watan Yuni, ruwan sama ya kashe fiye da mutane 700. Mazauna yankin Buner sun zargi hukumomi da rashin ba da gargaɗin ƙauracewa cikin lokaci. Jami'ai kuma sun ce wannan yanayi ya yi kama da bala'in ambaliyar ruwa na shekarar 2022 wanda ya kashe kusan mutane 1,700.
Yanzu kuma lokaci ne na labarin hasashen yanayi na gobe Alhamis, 21 ga watan Agustan shekarar 2025. Da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu kai tsaye a akwatin talabijin ɗinku ko kuma bibiyar mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo. Har ila yau, kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu a wayar salularku ta hanyar amfani da manhajar nan ta Oyawatch a taƙaice.